Park Farm and Agrobet, shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a ɓangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet.
A yau insha Allahu za mu yi magana akan antibiotic wanda yake haɗe da tsayawar kaji ko kuma wannan ɗan tsayawar su jim da suke yi kamar suna tani ko kuma kamar suna sunkuyawa. Wannan yana maganin sa insha Allah. Abubuwan da suke ciki ba su da yawa, ba su fi guda uku ba. Za mu yi bayanin su a hankula insha Allah. Amoxicillin, akwai colistin, akwai kuma neomycin sulfur. Wayannan su ne abubuwan da suke ciki kuma suna taimakawa sosai gurin tsayar da wayannan ciwuka insha Allah. Vitafeed, wato vitamin da ake amfani da shi a cikin dusa gurin mix, wanda za ka mai da dusa plus kenan, tana wannan matakin ka mai da ita plus kaza, to ana amfani da shi plus wannan vitamin din da za mu faɗa, ana amfani da shi gurin mix a dusa. Duk da vitamin din sun kasu kashi biyu, akwai wanda za ka yi amfani da shi a cikin dusar kuma ana sha a ruwa, akwai kuma wanda za ka yi amfani shi kaɗai a cikin dusar. To wannan za mu yi amfani da shi ne wanda ake amfani da shi cikin dusa kuma ya kasance tana shan sa a ruwa. Vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, nicotinic acid, vitamin C, methionine, lysine, pantothenic acid, vitamin H, magnesium sulfur, potassium chloride, sodium chloride. Wannan su ne magungunan da suke cikin Vitafeed, vitamin da ake amfani da shi zallan cikin abinci. Wannan su ne ainihin magungunan da suke ciki ko kuma ingredients da aka haɗa gurin mallakar wannan maganin. To in ka yi amfani da shi gurin cikin abinci, zai zama to ka yi plus ɗin abin. In kaza za ta girma a cikin sati 4, to lallai za ka ga girmanta na sati 4 nan ya zo maka tun a sati 2 da wani abu, ko kuma za ta girma sati 5 da wani abu, to za ta girma a cikin sati 4 da wani abu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allah. Za mu yi magana ne akan antibiotic. Antibiotic wanda yake taimakawa kaji gurin tsayawa ko kuma gurin tsaida wannan ciwo da suke ga kaza tana kamar gyangyaɗi ko kuma tana irin dunƙulewa suna takure wannan. Wannan antibiotic ne da zai sa in Allah ya yarda su warware kuma su ci gaba da mu'amalar su insha Allah. Akwai colistin a cikinsa, akwai amoxicillin, akwai kuma Carrier AD. Wannan abubuwa ne da suke cikinsa wanda suke taimakawa gurin kwantarwa da kaza wannan ciwo da za su zauna suna gyangyaɗi ko kuma za su riƙa takura ko kuma za su riƙa dunƙulewa guri ɗaya. To wannan yana maganin wannan insha Allah. A yau insha Allah za mu yi magana akan vitamin, maganin da ake amfani da shi, shi ma wannan gurin cin abinci, amma ana amfani da shi ana cin sa ana shan sa a ruwa. Duk lokacin da kake ka sa shi a abinci, to zai zamanto shi ne kuma a cikin ruwan shan su. Shi kuma yana fara amfani daga sati 3.
To above ake fara amfani da shi a cikin abinci. Bislog substitute, vitamin A, vitamin D3, vitamin E, excipient. Wannan su ne magungunan da suke cikin wannan vitamin ɗin da ake amfani da shi gurin cin abinci, ake mix ɗinsa a abinci da kuma sha a ruwa. Yayin da ake amfani da shi a cikin abinci, to ana amfani da shi a cikin ruwa, shine kuma a ruwa. Wannan ana fara amfani da shi daga sati 2 da kwana 4 zuwa sati 3 to above ake amfani da shi. Ba a amfani da shi daga day old zuwa wannan lokuta. Za mu yi magana ne akan maganin mura, wanda shi ma kuma yana maganin mura da farin kashi. Wato maganin mura ne da kuma antibiotic a ciki na farin kashi. Akwai tylosin, akwai kuma doxycycline a cikinsa. Wato doxycycline magani ne wanda yake taimakawa gurin wannan kashi da kaza take irin fitsir ko tana mura. Za ga wani kashi yana fita fitsir ba tare da ta san ma ya fita ba. Wani lokacin mai ruwa mai yauƙi, ko kuma tana murar, shi kuma wannan tylo yana mata maganin mura, tylosin kenan.
Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrovet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dakwalan dankwala dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrovet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin, wato Nura Isiyaku, ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.